Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa, da kuma yadda waɗannan ƙasashen guda uku suka haɗe kansu, da kuma yadda, mai sauraro, a yanzu haka za ka ji ƙungiyar AES za ta kawo ci gaba a kan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Hakan ne ya sa, mai sauraro, muka ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji yadda al'amura da dama suke tafiya a ƙasashen, duba da irin yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, ƙasashe da yawa sun saka wa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ido, ganin yadda suke gudanar da tafiyar tsarin mulkinsu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, duk wani wanda ya kasance ba ɗan Nijar ba, ba ɗan Mali ba, ba ɗan Burkina Faso ba, wannan haɗin kan nasu yana matuƙar burge shi, domin a halin yanzu wannan haɗin kan nasu yana shirin haifarwa da ƙasashen nasu ci gaban da za a zo ana kwatance da shi, domin a halin yanzu waɗannan ƙasashen sun ɗaura belet ɗinsu, ma'ana sun ɗaure ragamar ci gaba, domin a halin yanzu ko da yaushe fatansu shine su tattauna a kan batun ƙasarsu, ya za a kawo wani ci gaba wanda zai ɗaukaka a ƙasashen nasu. Kuma a halin yanzu wannan abubuwan da suke gabatarwa a halin yanzu yana tasiri ga ƙasashen nasu, domin kuwa duk abin da suka kawo abu ne wanda zai taimaki ƙasarsu, kuma za a samu ci gaba a ƙasar. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma dai muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Shugaban gundumar Filinge, Kapitan Abdulhabib Mali ne ya jagoranci buɗe shagulgulan da aka yi, inda aka samu halartar sakatare janar na fadar shugaban ƙasa da sauran magabata na gwamnati da na gargajiya na gundumar ta Filinge da kuma na gundumomin Abala da Balle Yara. Shugaban ƙungiyar dokin iska ɗan Filinge, Asumana Malam Isa, ya yi amfani da wannan dama domin jaddada godiyarsa da sunan ƙungiyar ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, game da cikakken haɗin kai da goyon bayan da ya ba su domin shirya wannan bikin. Haka zalika ya yi ma sabon sarkin Kurfai, Alhaji Salifu Bubakar Marafa, fatan Allah ya taya shi riko.
A wannan zaman na yau ya kasance muna yin shi tare da sabon sarki na Kurfai. A madadin duk 'yan association dokin iska, mai martaba sarkin Kurfai, muna ma murna. Muna ma addu'a, ba barka muke maka ba, muna ma addu'a. Allah ya baka ƙarfin gwiwan yin milki, ka yi shi lahiya, ka ƙare lahiya cikin adalci. Allah Ubangiji ya baka haɗin kawunan mu, mu Kurfayawa da sauran mazamna gunduma Kurfai.
Wannan bikin na bana dai ya zo a cikin wani yanayi na daban, ganin yadda garin na Filinge da kewaye suka fuskanci iftila'in ambaliya marasa misali, inda dubban gidaje suka ruguje tare da yin asara iri-iri. Dalili kenan shugabannin ƙungiyar dokin iskan suka zaɓi gudanar da wannan ɗan takaitaccen bikin na bana bisa taken amfani da al'ada domin agaza ma jama'a bayan Allah masu ɗan ƙaramin ƙarfi ta fannin kiwon lafiya, domin taimaka ma masu cutar hawan jini da masu cutar suga da kuma iya na ido kyauta. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga shugaban babban asibitin Filinge.
Fannin likita an fara ayyuka bisa ayyuka na dibin in mutum yana da tension ko diabetes. Kuma bancin wannan an dibin mutane a gani in suna da abin da ciwon da aka ce ma cataract, kawai wanda ga hana a gani. An yi wannan bincike kuma an yi ma 'yan malati wanda adda wannan ciwo tiyata. Cikin kwana guda an samu dai an yi ma mutum 120 aikin, kuma ana nan ga yi. Wajen fannin tension, za ce ma hawan jini, har da ma aka fara mutum 100 aka yi ma dibin tension. Cikin mutum 100 nan sun kai 20 wanda aka suna da wannan tension, kuma an ba su magani na sha da kuma bayani da ya kamata a yi musu don su kiyaye abin da ya kamata su ci ko kuma su bar ci. Bancin wannan kuma an bincike mutane duk wanda ya zo wanda adda shekara 30 zuwa sama bisa ga ciwon da aka ce ma diabetes.
Tuni dai bayan Allah da suka amfana da wannan shiri suka nuna farin cikinsu tare da yin godiya ta musamman ga magabatan koli na ƙasar nan da shugabannin ƙungiyar da dokin iska.
An kire mu kuma mun to ɗaukar tension, an ɗauki tension, an ba mu magani, kuma an haɗa mana dokokin da za mu yi mu kiyaye saboda mu samu lahiya. Mun karɓa kuma mun gode, Allah sa albarka. Mun amshi magani, wallahi sun ba mu magani, sun ba mu dokoki wanda ya kamata mu yi saboda mu kiyaye ciwon da muke ɗauke da shi.
Bayan Allah da ka gani nan, matsala idon ga ita ta kasu, kuma babban matsala ta duniya matsala ido ita a matsala babba. Dan shekaran jiya da ni zo na a jaye da ni an kasu, amma yau alhamdulillah an yi aiki da cine na ni zo nan yau, kuma in ni tashi da cine na zan koma. Iyakar bambamci mun gani, wanda an ka zo jaya da shi da yau kana koma da cinanka, ka san bambamci yayi. Kuma aikin ga an taɓa yi mini shi na farko Yamai, na biyu bakunci na kani garin ga. Deja ga ije ta lalace, ni iske ana yi ni zo, kuma na gode, na gode ma al'umma, na gode ma shugaban ƙasar da ya kirkiro wanga aiki ya izo mun shi na ƙasar Niger. Shani da makarban shi da ku da ƴan jarida, duk muna yi muku godiya 100%, kuma Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah sa duk al'ummar da a cikin wurin ga Allah sa kowa ya samu aiki shi koma gidan shi lamu laya, kuma Allah ba kowa lahiya. Kyauta ruwan Allah, dala ta daidai ba a amsa da kowa ba, ni dai ba amshe ta garan ba, kun ban gani da wanda an ka amsa ba. Kyauta ruwan Allah, Ubangiji Allah ya saka.
Dabba 150,500.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara.
Daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka fatanmu a kodayaushe shi ne Allah ya ƙara kawo musu ci gaba, kuma Allah ya sa wannan ci gaban da suke iƙirarin za su kawo a ƙasashen nasu ya zamto ci gaba wanda zai gyara ƙasashen nasu har abada, sannan kuma Allah ya ƙara haɗe kansu su ci gaba da gudanar da ayyukansu tare. Domin mai sauraro ka san cewa haɗin kai ya fi komai daɗi, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma suke bayyana haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba shi da buri da ya wuce ya ga cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Domin a halin yanzu duk abin da ka bibiya a dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, za ka tabbatar da cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya san da shi kuma ya sa hannu a kan wasu al'amura. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka? Ni dai na san cewa yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, fatan alkhairi za ka yi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kai ma ɗan ƙasar Mali, na san cewa kai ma dole za ka yaba wa shugaban ƙasarku ganin yadda yake fafutuka wajen ganin cewa ya inganta ƙasar ta Mali. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.